Za ku saurari sharshin fim ɗina mai suna Maleficent, wanda ne masa laƙabi da mace mai baƙin tsafi. Labarin wata duniya ne da ta ƙunshi masarautu guda biyu. Masarautar 'yan Adam, wanda wani sarki mai kwaɗayi da son kai mai suna Henry yake mulka, da kuma ɗaya masarautar da ake kira da suna Moss. Saboda son kai, Henry ya sa mutane yin kishi da Moss. Moss wani sihirtaccen daji ne wanda yake cike da wasu irin halittu, waɗanda ake kira da suna elves, fairies da kuma dwarfs, waɗanda suke rayuwa cikin jin daɗi ba tare da wani sarki da yake jagorantar su ba. Kuma akwai wata doka da ta haramta kada wani ya shiga masarautar da ba tasa ba. Sai dai akwai wani labari da yake cewa wani jarumi zai bayyana domin ya haɗa kan masarautun guda biyu. Wata ƙaramar fairy mai suna Maleficent da ke zaune a cikin masarautar ta Moss ta yi imani da kyawawan abubuwan da ke cikin duniya, tunda halittun da ke cikin dajin suna zaune cikin soyayya da jituwa. Don haka ita ma ta yarda da soyayya, kuma tana sadaukar da lokutanta wajen kula da bishiyoyi da duk sauran halittun da ke cikin dajin. Wata rana an sanar da ita cewa akwai wani baƙo ya shigo wani ɓangare da ke cikin dajin. Maleficent tana da ƙaho guda biyu, kuma sannan tana da manya-manyan baƙaƙen fuka-fukai. Tana da girma da ƙarfi fiye da kowanne fairy da yake cikin masarautar. Ta tashi zuwa gurin, sai ta tarar da wani matashin yaro mai suna Stephen ya ɓuya, bayan da wasu halittu masu siffar bishiya suka gan shi a lokacin da ya shigo dajin. Maleficent ta umarce shi da ya mayar da dutsen da ya ɗauka a cikin kogin. Sai Stephen ya ɗauko dutsen, sannan ya jefa shi a cikin kogin. Daga nan ta raka Stephen zuwa wajen dajin. Stephen ya nuna wa Maleficent katafaren birnin da sarki yake rayuwa, kuma ya bayyana mata babban burinsa na son zama sarki, don kasancewa a cikin katafaren gidan wata rana. A halin yanzu yana zaune ne a cikin rumfa bayan da iyayensa suka mutu. A yayin da ita ma Maleficent take bayyana masa cewa ita ma ta rasa iyayenta. Sai Stephen ya miƙa mata hannu don yi mata bankwana. Amma zoben ƙarfen da ke yatsansa ya ƙona mata hannu. A sakamakon haka Stephen ya cire zoben ya jefar da shi. Yin hakan ya motsa mata zuciya don ta tsinci kanta cikin tunanin yaron da ta haɗu da shi. Sun ci gaba da haɗuwa akai-akai har ta kai su ga zama abokai, kuma abotar tasu ta koma wani abu. Bayan shuɗewar wasu shekaru, yayin da suka zama manya, burin zama sarki ya ƙara mamaye zuciyar Stephen, yayin da alaƙarsa da Maleficent ta ja baya, don haka suka rabu. Maleficent ita ce mai kare dajin na Mo, amma ta kasa gane dalilin da ya sa Stephen yake son zama sarki. Wata rana Maleficent tana bakin dajin, sai ta hangi duhun ƙura na tashi daga nesa. Sai ta tashi zuwa iyakar dajin na Moss, sai ta hangi sarkin Henry yana jagorantar wata rundunar mayaƙa zuwa dajin na Moss, domin ya ji labarin ƙarfi, haɗin kai da kuma zaman lafiya da yake cikin masarautar ta Moss. Shi yasa yake jin tsoro kada wata rana su yi rinjaye a kansa. A don haka yake son kawar da duk halittun masu sihiri da suke zaune a cikin dajin, don ya zamo shi kaɗai ne babban sarki mai mulkar masarautun guda biyu. Maleficent ta faɗa wa sarkin cewa ya janye dakarunsa daga bakin dajin saboda Moors ba sa maraba da shi. Amma sai sarkin ya ce baya karɓar umarni a wajen kowa. Jin hakan sai mutanensa suke yi mata dariya. Maleficent ta ce da sarki Henry shi ba sarkinta ba ne. Sai sarkin ya yi mata dariya, sannan ya umarci sojojinsa da su kawo masa kanta. Jin hakan ya sa ba ta da wani zaɓi, sai Maleficent ta kira dakarun na Moors domin su fito su yi yaƙi tare da ita. Dakarun masu suna Springers da wasu dodanni masu siffar bishiya cikin ɗan ƙaramin lokaci suka yi nasara akan sarki Henry da jama'arsa. Maleficent ta tashi zuwa sarkin, ta buge shi, ta ji masa rauni. Ganin haka ya sa sojojin dole sun gudu. Yana kan gado kafin ya mutu, Henry ya yi alkawarin zai ba da sarautarsa da 'yarsa ga duk mutumin da ya rama masa. Yayin da Stephen yana cikin mutanen da suka ji wannan buƙata ta sarki, sai ya tafi zuwa dajin yana ta ƙwalla kiran sunan Maleficent, amma ya ji shiru. Har ya juya zai tafi, sai ga Maleficent ta bayyana. Sun shirya tsakaninsu kuma sun tattauna akan abubuwan da suka faru tun suna tare a baya. Stephen ya bata wani abin sha mai gubar da zai sa ta yi bacci mai nauyi. Bayan ya tabbatar da baccin nata yayi nauyi, sai ya zaro wuƙa da nufin zai soka mata, amma ya kasa kashe ta. Sai ya sauya shawara ya ciro wata sarkar ƙarfe. Washe gari da safe ta farka a cikin yanayi mai ban tsoro domin Stephen ya yanke fuka-fukanta guda biyun tana bacci. Faruwar hakan ya jefa ta cikin damuwa da baƙin ciki. Bayan Stephen ya bar dajin, ya gabatar da fuka-fukan ga Sarki Henry a matsayin hujjar cewa ya kashe Maleficent. A can kuma Maleficent ta tafi zuwa wani guri mai duhu a cikin dajin don zaman jinya. Cin amanar ya sa ta cikin matsanancin baƙin ciki wanda ya sa zuciyarta ta yi duhu. Kuma hakan ya taɓa dajin na Moss baki ɗaya. Wata rana Maleficent ta hango wani mutum da karansa suna ƙoƙarin kashe wani hankaka da suka kama a tarko. Sai ta yi amfani da sihirinta wajen canza hankakan zuwa siffarsa ta asali. Sai ga wani mutum da ake kira da suna Diaval ya bayyana. Diaval ya gode wa Maleficent don ceton rayuwarsa da ta yi, kuma ya amince zai zama hadiminta. Jim kaɗan Maleficent ta sa shi ya zama ɗan leƙen asirinta a can masarautar ta mutane. Ta haka ne Maleficent ta san cewa Sarki Henry ya gaskata maganarsa, kuma ya cika alkawari, ya naɗa Stephen a matsayin sarki, kuma ya danka 'yarsa a gare shi. Sai ta kafa masarauta a cikin dajin na Moss tare da halittun nan masu suna Springers a matsayin masu gadinta.
Yayin da ta canza wasu ɓangarori na dajin ta mai da shi wani guri mai duhu. Sannan ta umarci dukkan halittun da suke cikin dajin da su rusuna mata a matsayin sarkinsu. Bayan wani lokaci, Maleficent ta samu labarin cewa matar sarki mai suna Laila ta haifi wata ƙaramar yarinya da ake kira da suna Aurora. Kuma ana yi wa yarinyar biki a cikin fadar sarki Stephen. Yayin da mutane daga ɓangarori da dama, ciki har da fairies, suka zo domin nuna farin ciki da sa albarka ga yarinyar mai suna Aurora. Kwatsam yanayin gurin ya sauya domin isowar Maleficent. Ganin yadda ta tsorata Stephen, hakan ya nuna cewa ba a maraba da zuwanta zuwa wannan masarauta. Maleficent ta ce ta zo ne don ta sa wa yarinyar albarkar ita ma. Ta yi fatan lafiya da kyau ga gimbiyar, amma ba zato ba tsammani sai ta canza ƙudurinta. Tare da cewa Aurora za ta ci gaba da girma har zuwa bikin ranar haihuwarta na cika shekara 16. A wannan rana Aurora za ta soka yatsanta akan wani abun saka da ake kira da suna spinning wheel, wanda za ta faɗa dogon baccin da ba ta taɓa tashi ba har abada. Stephen ya roƙi Maleficent da ta canja akan ƙudurin nata. Ta ji daɗin kallonsa yana roƙonta. Sai ta canza ta kuma cewa soyayyar gaskiya ce kawai za ta iya tashin gimbiya idan har ta faɗa cikin wannan dogon bacci. Sai ta fice ta bar gurin, ta bar sarki a cikin damuwa da baƙin ciki. Stephen ya yi matuƙar damuwa da tsinuwar da Maleficent ta yi wa yarinyar. Sai ya bada umarni da a tattaro dukkan wani spinning wheel da yake masarautar, wato injin saƙa, da a ƙone su baki ɗaya. Sannan a tattare su a ɓoye su a wani ɗaki da yake ƙarƙashin ƙasa a cikin masarautar. Sannan ya danka Aurora a hannun wasu halittu da ake kira da suna Pixies, wanda suke zaune a cikin dajin na Moors. Sannan kuma ya umarce su da kar su dawo da ta har sai bayan ranar cikar ta shekara 16, don gujewa tsinuwar da Maleficent ta yi mata kar ta afka mata. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku saurare mu a bidiyo na gaba don ganin yadda za ta kasance.